Akwai katamu wanda za a ce wali ne, shi ne cikamakon waliyai. To a zamanin shi ma katamun shi kaɗai ne, ba na biyu. Sannan kuma akwai wasu waliyai guda 30 wanda zuciyarsa Allah ya yi ta zuciya irin na annabi Adamu suke da shi. Sannan kuma akwai waliyai guda 40 wanda su kuma zuciyarsu irin zuciyar annabi Nuhu ne. Sannan akwai waliyai guda bakwai wanda zuciyarsu yana irin zuciyar annabi Ibrahim ne. Sannan akwai waliyai guda biyar wanda zuciyarsu zuciya ce irin ta mala'ika Jibrilu. Sannan akwai waliyai guda uku wanda zuciyarsu zuciya ne irin na mala'ika Mika'ilu, wanda zuciyarsu irin na Mika'ilu a duniya su uku ne. Sannan akwai waliyai wali guda ɗaya wanda zuciyarsa zuciya ne irin na mala'ika Israfilu. Sannan kuma akwai rijalu alimul anfas, wannan ba a san adadinsu ba. Sannan kuma akwai rijalul gaibi, to ba sa karuwa dai, rijalul gaibi baya fice mutum 10. Sannan kuma a cikinsu akwai 18 wanda su wannan ana kiransu da zahiruna bi amrin lahi an amrin lahi, zahiruna bi amrin lahi an amrin lahi. To a duniya su 18 ne, wannan ba sa karuwa. Kuma bayan wa'annan waliyan akwai wasu waliyai wanda su kuma guda biyar ne, ba san yadda suke ba, su ana kiransu da namdu, su kuma su biyar ne. Sannan bayan su kuma akwai wani wali 15, rajulun alhannanul addaf, ana kiransu da hum rijalul hannanul addahul ilahi. Wayannan waliyan su kuma su biyar ne a duniya. Sannan akwai wasu waliyan wanda ana kiransu da anfasu fi kulli zaman, al-anfas ake kiransu su kuma, to su wannan a kowane zamani suna nan. Sannan kuma bayan wayannan har ila yau akwai wasu waliyan wanda ana kiransu da su 14 ne, su kuma a kowane zamani ana ambatansu da rijalul fatahi. Waliyan da ake kiransu da rijalul fatahi, to a duniya gaba ɗayansu su 14 ne. Sannan kuma akwai wasu waliyai guda bakwai ana kiransu da al'amfasu fi kulli zamani, su kuma a duniya su ma su bakwai ne. Bayan za'ila akwai wasu waliyan 21 ne, su ana kiransu da rijalil atutul asfali, rijalil tatal asfali. To a duniya wayannan waliyan su kuma su biyar ne. Sannan akwai wasu waliyan su uku, sunan su kurin al'amfas, wasu malamai suna kiransu da rijalil amdadul ilahi, rijalil amdadul ilahi. Wannan mutanen a duniya su uku ne daidai. Sannan kuma akwai wasu waliyan su kuma ila yau guda uku wanda ana kiransu da ilahi yuna rahmani yuna fi kulli zaman. To wannan su kuma a duniya su uku ne. Sannan kuma akwai wani wali guda ɗaya wanda yi wannan wali guda ɗaya haƙiƙa yakan kasance walintakan ba a ba kowa, wannan mace ne take da wannan matsayin. Wato mace ne take da wannan matsayin, amma ba faɗi kowace mace bace. Ana kiransu da huwal qahiru fawqa ibadihi, su wayannan waliyan da wannan aya ake musu kirari, amma mace ce guda ɗaya. Daga cikin su kuma akwai wani wali, wato yi kaɗai ne, sunansa markaban mumtazaju fi kulli zamani, markabun mumtazaju, jirgin ruwan kowane zamani. To wannan waliyin shi ma shi kaɗai ne, ana kiransa da jirgin ruwan kowane zamani. To bayansa kuma ila yau akwai wani mutum wanda yi ma ya kasance sau da yawa wannan walintakan mace tana iya samun daraja, ko namiji yakan iya samun daraja, shi ma wannan walintaka dai guda ɗaya ne. Kuma a cikinsu rijalin wahidan akwai mazaje guda ɗaya namiji, muqaddimatu sai ya kudu rafrahu bunu sakidil arshi. To su kuma waliyan kenan ana cewa sakidin rafrahu ibn sakidil arshi, shi wannan walihi ma ɗaya ne a duniya. Sai kuma akwai wasu mazaje guda biyu wanda ana kiransu da rijalul ganiyu billah, rijalul ganiyu billah. Wannan waliyan a duniya su biyu ne, babu na ukunsu. Kuma sannan akwai wani waliyin shi ma shi kaɗai yake, ana kiransa da ya takarraru bi qalbihi bi kulli nafsi, ana cewa la tarafir rijali a ajaba min wahala, ana kiransa da haka, shi ma wani babban wali ne. To daga cikin su da ila yau akwai rijalu aini tahkim, rijalu aini tahkim, shi ma mutum ɗaya ne wannan waliyin. Wa minu daga cikin waliyan dai akwai 12 waliyan da ana kiransu da abdalu wa mahum al abdalu, sunansu lahumul badala'u wa mahumul abdalu. To haka su ma wayannan waliyan suke. Sannan kuma bayan su akwai rijalul ishtiyaqu, rijalul ihtiyaqu to guda biyar ne a duniya. Bayan su kuma akwai sittata anfas, akwai al anfas guda hida wanda su wayannan waliyan La yaziduna wala yanqusuna, ba sa raguwa ba sa ƙaruwa. To wa'annan su ne waliyan da muka gaya muku babansu. To kuma sai kuma karamomin waliyan a wannan littafi namu malam ya kawo mana wasu daga cikinsu. Na farko akwai Jafar Sadiq, mun ba ku labarinsa, yana daga manyan waliyan Allah. Duk dare yana yin sujada dubu yana gaida Allah, dangin Annabi Muhammad ne shi Jafar Sadiq. To Allah ya bashi karamomi, karamominsa ya fi ƙarfin faɗa. Kuma bayansa sai a Waisul Ƙarni. A Waisul Ƙarni kuwa mun gaya muku irin darajar da Allah ya masa a lahira. In zai shiga aljanna a karamominsa, to Allah zai ɗinka wa mala'iku, aƙalla mala'iku 70,000 za a ɗinka kaya iri ɗaya, za su tare su shiga aljanna. Bayansa kuma sai Malam Hassan Basari. Malam Hassan Basari shi ma babban wali ne, wanda mun gaya muku shi da Rabi'atul Adawiya sun je bakin ruwa, ya jefa sallayansa ya hau kan ruwa ya yi sallah. Rabiya ta jefa sallayanta saman sararin samaniya ta yi sallah, ta ce alaga ta Malam Hassan, wannan abin da kai da abin da na yi, abin da kai abin da ne koren ƙuda ne zai iya yi, abin da kuma kai kifi ma zai iya yin abin da kai. Saboda haka ba wannan shine tsoron Allah ba, ni da kai zo mu bi Allah. To kuma bayansa sai Maliku bin Dinari. Shi ma Maliku ɗin Dinari karamominsa yana da yawa, don a karamansa kaɗai sai a wuni. Amma wata rana ya hau jirgin ruwa, yana tafiya jirgin ruwa, matuƙa jirgin ruwan suka ce kai alagata malam, kawo mana abin da muna so, maza ka ba mu labari, muna so ka biya mu kuɗinmu wanda za mu hau jirgi ruwa, kawo kuɗin jirgi. Sai Malam Maliku bin Dinari ya ce ba da kuɗi. Suka cicciɓa za su jefa ya kogi, da ya miƙa hannunsa a kogi aka duk kifin da yake kogi sai da ya zo da dinari a bakinsa, ya karɓi na kifi ɗaya ba su. Mutanen suna da dama, ya ce ba komai ba komai, a wannan babu wani abu. To yi kuma haka Allah ya masa daraja. To bayansa kuma za mu gaya muku Habibul Ajami. A taƙaice, don wancan littafin namu wali ɗin 12,000 ne. In muna ka jami'ar karamatar auliya da za mu siya muku mu sauke waliyai, wallahi ina gaya muku sai an yi wata 4 ana karatu ɗaya. Kana sanin sunan waliyan Allah kaɗai da na karanta a littafin 12,000 ne, wanda wane ga yadda Allah ya masa, wane ga yadda Allah ya masa, wane ga yadda Allah ya masa, a littafi ɗaya tal. To wayannan littafi 40 da na ƙirga muku a laburare ne muna da kaman 10, 30 ba mu da su. To wayannan littattafan ku aka higa, to akan karanta labarin wayannan bayin Allah sai rayuwanka ya ƙare. To kuma wanda zan gaya muku na gaba shine Habibul Ajami, yana daga manyan waliyan Allah shi ma. Dan wato Ahmad bin Hanbali yana ziyaransa. Wata ran da Ahmad dan Hanbali ya ziyarce zai yi sallah, shi bai iya faɗan alhamdu ba sai da ya ce alhamdu. Shine da aka yi sallah ya ce Allahu akbar, sai ya ce alhamdu lillahi rabbil alamin. Kullun sai Ahmad bin Hanbali ya fasa sallan da zai yi a bayansa. Ya ce wanda bai iya fatiha ba na yi sallah bayansa. To yi ne bai fatiyan ba. Shi kenan sai ya tafi, ya juya ya tafi. Da dare kuma sai Ahmad bin Hanbali yake addu'a Allah ya nuna masa yardan Allah. Ya za a iya samu yardan Allah? A mafarki aka ce to ai yardan Allah ka bari a bayan mutumin nan. Ka yi sallan nan guda ɗaya na farilla Ahmad bin Hanbali da ka yi a bayansa ya fi ka yi sallah 70,000 kai kaɗai. Ko kai ake bi nasa ɗayan ya fi naka dubu, da ka yi sallah ɗayan nan da kai ɗan aljanna ne. To wanda ya tadda wannan matsayin sunansa Habibul Ajami. To bayansa kuma za mu ba ku labarin Abu Hazim Maki. Shi kuma Abu Hazim Maki wato babban mutum ne, Allah ya bashi walantaka. Wata rana wani mutum zai je aikin hajji, shi Abu Hazim Maki, shi kenan sai mutumin ya zo ya tsaya kansa, ya tsaya kansa yana barci sai ya tashi. Yana tayi mutumin gayi gayi ga maka, ya kusan ya ga maka, ya tsaya kan Abu Hazim Maki haka yana tsaye. Yana farkawa ya ce bawan Allah, ya ce yanzu na mafarki annabi ya ce in gaya maka wannan aikin hajjin da ka fito Allah bai yarda da shi ba, kai da mahaifiyarka ba ku shirya ba, ka je ka nemi yafiyanta sannan ka dawo. Annabi ne yanzu ya ce in gaya ma yanzu. Shi kenan mutumin aikin hajjin da bai ge ba kenan, kurin ya dawo ya zo ya nemi yafiya gurin mahaifiyarsa. To bayansa kuma jama'a sai Utubatul Gulami. Shi ma Utubatul Gulami wato mutum ne wanda Allah ya bashi daraja kuma Allah ya daga darajarsa. So da yawa wata mutane suna zaune a kusa da shi suka ce Allah gafata malam, muna so mu ci abinci ba muna jin yunwa. Ya ce abincin na rani kuke so ko na damuna? Suka ce a na rani muke so. Da ya kai miƙo hannunsa sai ga ɗanyen kayan ranin damuna.
Ya ba mutanensa yana daga karamarsa. Sai Rabi'atul Adawiya, mun ba ku labarin ta cewa ita Rabi'atul Adawiya, to bayan ta rasu riganta yanzu yana rataye a al'arhi, mala'iku suna shafa rigan. In sun shafa rigan sai su ce Allah ya ba mu albarkacinta. To wanda ta samu wannan daraja a duniya ita ce Rabi'atul Adawiya, Allah ya bata wannan duniya. To bayan ta kuma sai Iyar ibn Furailu. Shi ma Iyar ibn Furailu malamai sun faɗi darajojin baiwan da Allah ya masa. Allah ya bashi daraja. Daga cikin darajar da Allah ya bashi, wata rana wani mutum ya je gunsa daga yan uwansa yake neman nasiya, ya masa nasiya, ya ce wani ina so kamar nasiya, yaya za a yi na ba Allah? Shine yake karanta masa wani aya yake cewa arbabu mutafarriquna khairun min Allah. Na'am.
Khairun min lahul wahidul qahhar.
Yace to yake nan arbabu mutafarriquna, alloli mararraba shine mafi alkhairi am min lahil wahidul qahar, ko Allah madayancin sarki. Daga wannan nasiya da ya masa mutumin nan ya samu shiriya. Shi in yawa mutum magana guda ɗaya, to in Allah ya da magana ɗaya ma mutum sai ya shirya. Allah ya bashi wannan karama. Sai kuma Ibrahim ibn Adhama. Shi Ibrahim dan Adhama shine mutumin da in ya tayi zuwa Maka tabo zai dunkule, in ya dunkule tabo yana cin tabo yana cin tabo har ya je ya dawo. Kuma wannan lamarana da yanzu ya kama Ibrahim ibn Adhama, idan ya ɗau azumi to kwana 15 zai yi sannan ya yi buɗe baki. Ran da ya buɗe baki shine buɗe bakin shine sahur. Bayan ya yi buɗe bakinsa kuma ya yi sahur, to kuma ya sake cin abinci sai ran sallah. Duk azumi guda ɗaya Ibrahim ibn Adhama to idan ya ɗauka kwana 15 yake yi. Sai Bishir al-Hafi, shi ma wani wali ne babba, shi baya tafiya da takalmi. Aka tambaya aka ce Malam Bishir al-Hafi me yasa baka sa takalmi ne? Sai ce to ai da na zo duniya ba da takalmi na zo ba. To yi kenan dai saboda bautan Allah a zamanin sa duk dabba in zai yi kahi baya yin kahi akan hanya. Dabba baya yin kahi akan hanya sai ya koma gefe. Ran da dabba ya kahi a hanya, da aka je gari aka tambaya, Bishir al-Hafi ne ya rasu. Saboda kunyarsa da dabbobin Allah suke ba sa kashi akan hanya. To wannan shine Bishir al-Hafi. Sai kuma Zunnunul Misri, shi ma wani babban wali ne. Wata rana ya zo gurin mutane ranar Juma'a yana musu wa'azi. Yana cikin wa mutane wa'azi, mutanen suka juya masallacin suka wata suka ƙyale shi. Yace to ku fitilun masallaci da ku nake yi, ku nake wannan wa'azin. Sai fitilun suka dinga faɗuwa. To fitilan da ya fara yi wa'azi suka dinga rakakaka suna faɗuwa suna karɓan shiriya a gunsa. Malamin sa darajarsa ya kai haka. Sai Zunnunul Misri. To bayan sa kuma sai Abu Yazid al-Bastami. Abu Yazid al-Bastami shi ma babban wali ne, dan an samu hadisi. Wato wata rana mahaifiyarsa ta kai ya je ya karanci a koya masa Qur'ani. To ana koya masa Qur'ani sai aka zo a nishi kurli da yake cewa
Anushkur li wa liwalidayya.
A nishi kurli wa liwalidayya, da aka zo gun wannan ana koya masa sai ya tayi ya zo gida. Ya ce iya fa abi za a yi ɗaya. Ya ce Allah ya ce in gode masa in gode miki, ba zan iya biyin duka ba. Na gode miki kuma na gode wa Allah, ina so ke ki yafe min, na je ne wa Allah godiya. In kuma ke zan gode wa to na bar godiyan Allah. Ya ce a na yafe maka, je kai wa Allah godiya. Da ya fita ya je yana bauta wa Allah sai da ya yi shekara 30 bai yi barci ba, yana yi wa Allah godiya don Allah ya yarda da shi. Ya gama zama babban wali, ran da ya zo gun mahaifiyarsa ya kwankwasa ƙofa ya ce iya gani na zo. Ya ce kai, in an ba Allah kyauta ba a miyarwa, ai na ba kai gurin Allah, saboda haka ba ni da buƙata da kai, Allah na baiwa kai, kar idona ya ganka ko ka gani, ka bari sai a lahira mu haɗu a gabansa. Daga nan ya juyo yana dawowa bai dawo. To wanda ya kai wannan matsalan babban malami ne Abu Sa'id al-Bastami, shine malamin da wata ran ya kai wasu mutane ziyara. A dalilinsa ana zikiri ana zikiri har alfijir ya fito a watan Ramadan. Aka ce Allah gabata malam, alfijir ya fito fa, mutane ba su yi sahur ba. Ya ce haka ne, ya ce da ya haka da hannu sai da Allah ya mai da alfijir ɗin, darajarsa ya kai haka. Amma da farko ga inda aka kai shi. To Abu Sa'id al-Bastami shi ma yana daga manyan waliyan Allah. Idan ana ba sa tarihinsa kadai akwai mi'irajinsa, ku nemi mi'irajin Abu Yazid al-Bastami a Tazkiratul Awliya, zaka je yana magana yayi mi'iraji. To kuma magana na waliyai ne, in ka duba ka gani, dan duk wanda ya da'awan Isra'i da mi'iraji ya zama kafiri. To amma nasa kuma da yayi yaya a mafarki yayi yayi, to kun a ran littafin za mu nuna muku sai mutum ya gani. Dan da yake faɗan maganar na zo sai daga bana ya faɗi. To amma kuma da na karanta a harshensa na waliyan Allah da irin darajar da Allah ya musu. To.
To bayan su kuma akwai wani babban wali ana kiransa da Abdullahi ibn Mubarak. Shi kuma Abdullahi dan Mubarak an ciro a tare da shi, wato masifa ce ta same shi, da wani babban masifa ya same shi, mutane suke zuwa suna ta masa ta'aziyya, mutane suna ta masa ta'aziyya. To akwai makocinsa Kirista, sai wannan makocin nasa Kirista ya zo ya ce da Abu, ya ce masa, ya ce Allah gafarta malam, ya ce amma yau da Allah ya dora ma masifa, ya ce kai fa ibadan da za ka yi na kwana 3 a yau, dan san ka ne yasa Allah ya dora ma. Dalilin wanne ya fahe da kuka, ya ce Allah da iko yake, ga magana kyakkyawa ya zo a gun wanda ba ma tsammani. To haka ya faɗa, kuma an cira to a gare shi da har ila yau duk dukiyansa bai bar duniya ba sai da ya rabar gaba ɗaya. Ya ce to kuma bari mu je mu jira, bayan ya yi sadaka ya ce bari mu je mu jira kuma sakamakon ya Allah zai yi da mu. Sannan bayansa kuma har ila yau akwai Sufyanu Sauri, shi ma Sufyanu Sauri babban wali ne, an cira to a gare shi. Sau da yawa yana so zai je aikin hajji, ya je ya dawo, ya je ya dawo, sai da ya aikin hajji 14 daidai. Wata rana ya ga wani bawan Allah yana wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah, yana kuka. Ya ce bawan Allah me ya dame ka ne? Ya ce wallahi talauci ne dame ni. Ya ce to aikin hajji na guda 14 da ne na baka hiladan, eh na baka ladan, in talaucin lahira ne kake so yayi, kan kuma talaucin duniya ne na baka su. To haka ya sadakar da aikin hajjinsa guda 14. Amma dalilin wannan daga baya Allah ya sake daga darajarsa fiye da yadda yake kai. To shi ma wannan sunansa Sufyan Sauri. To akwai wali sunansa Shaqiqul Balki. Shi kuma Shaqiqul Balki shi ma babban mutum ne. Dan an samu labari aka zo gunsa aka ce Allah ga wata malam muna so kai mana wasiya. Yace wasiya muke so kai mana. Yace to wasiya da zan muku na ɗaya, ku kiyaye harshen ku. Eh kuma kar mutum yayi magana abin da bai dace ba. Kuma yin shiru idan kaga yafi ma alkhairi kai shiru, yin magana idan yafi alkhairi to kai zikirin Allah. Wannan shine nasiyar da ya gaya mu. Sai Abu Hanifa Nu'mani. Abu Hanifa shi ma yana daga cikin waliyan Allah, dan ya ga ɗakin Ka'aba da ya ce Allahu akbar, ya daga kafansa na hagu sai da ya karanta izu 30 ya raka ɗaya, da ya tayi na biyu da ya daga kafansa na dama ya ɗauke nagun sai da ya izu 30 a ɗakin Ka'aba. Kuma ran da zai rasu yarsa ta ce tana kuka, ta ce karki kuka, a inda babanki yana zaune ɗin nan a nan ina jinya, jinya yake yi ba lafiya ba jinya. Ya ce kin ga da na kwanta jinya nan, ya ce sau 7,000 na sauke ƙur'ani. Eh ya ce karki damu da na kwanta jinya, da yana ibada, ibadan ba lissafa ba, kwanciyarsa jinya kafin Allah ya karɓi ransa, ya ce to sau 7,000 na sauke alƙur'ani. Kuma shi ma imamun Shafi'i yana daga auta da na waliyan Allah. Dan wata rana a zamanin Haruna Rashid, wato turawa na Italy shine Rum, suka aika suka ce su fa jizyan nan da suke bayarwa sun daina bayarwa, saboda haka in za su bayar sai dai a gwada malamai, da malamanmu da malamanku mu ga wannan malami ne ya fi tsoron Allah. To yana da aka gaya imamun Shafi ya ce babu komai sai an yi makabala. Ya ce a hutu aka je kogin Dujelata aka zauna. Ana zama kan kogin Dujelata, imamun Shafi ya zo, da ya zo ya cilla sallah ya sai ya je tsakiyar kogin ya tsaya, ya taka kogin, ya taka kogin, ya je ya zauna, ya dan bar guri, ya ce to duk wanda za mu yi makabala ya zo nan ni da hi mu zauna, in ya zo nan mun zauna ni da hi to makabala zai yiwu. Wannan shine Imamu Shafi'i a bayaninsa da muka yi, mun yi bayaninsa mai tsawo. Sai Imamu Ahmad bin Hanbali shi ma karama ran da ya wafati, a ran nan Yahudawa suna kallon sama, a ran nan mala'iku suna sauka, ran da ya bar duniya a ran nan Yahudu 16,000 ne suka musulunta, saboda a ran nan kowane idanunsa ya ga mala'ikun Allah. Bayansa kuma sai labarin Dauda Da'i, shi ma Dauda Da'i babban wali ne. An tambaye a halin wafatinsa, ya ce kano yi salli dulule, kullum yana sallah a dare yana sajada. Wata rana mahaifiyarsa ta zo ta ce Dauda, Dauda, ka taya fa lokacin sallah yayi. Ya sa goyin za ƙasa, uwar tana taba da ta taba he ya rasu. To a karamar da Allah ya masa yana sajada Allah ya karɓi ransa. Sai kuma wani wali da ake kiransa da Harisul Mahasibi. Harisul Mahasibi shi ma an cira to sau da yawa Harisul Mahasibi yana tafiya a kasuwa, sai ya game da wani mutum. Mutumin nan ya riƙe mace hannu, mutumin ya zare takobi, ba wanda ya yi sai ya zo kusa da yi, sai ya zo kusa da kunnen sai ya ce a wannan halin Allah yana ganin ka. Daga nan tak ya jefar da wannan wukan. A dalilin sa wannan mutumin ya tuba. Yana daga karamomin Harisul Mahasibi. Sai Abu Sulaimanu Darrani, shi ma Abu Sulaimanu Darrani to haƙiƙa wata rana an gai ya ce a mafarki ya ga matar Hurul Ain, ta ganye tana murmushi, fuskanta yana sheƙi.
Sai ya ce da matar hurul aina ne, ya ce ke baiwar Allah, ya naga fuskanki kamar rana? Ya ce hawayen da kake zubarwa da hi Allah ya wanke min fuska. Ya ce kai nake jira, lokaci ne bai yi ba. Ya ce matsalan ka tsakanina ni da kai mutuwa. Eh, da ka mutu za mu gamu da kai. Sai ya juya fuska ya yi shiru bai magana ba. Sai Muhammadu bin Simaki, shi ma babban wali ne. An cira to daidai lokacin da zai rasu. Ilahi wa in kunta asiyan laka, Allah ko da ina saba maka, illa annaka ta'lamu anni kuntu muhibbul li dati. To Allah ka san fa ni ina son masu yi maka biyayya. Allah da kuduranka Allah kai min gafara. Dalilin san da nake wa masoyanka waliyan Allah. To a dalilin wannan hima Allah ya karɓi ransa da imani, babban wali ne. Sai Muhammad dan Aslama Dusi, shi ma babban wali ne. An cira to hi ba da yake sai yin sau da yawa zai je majalisin mutane dinga yi wa mutane wa'azi. Yana wa'azi, yana wa'azi, wata rana yake cewa jama'a a wa'azin da yake ku yi wa mutuwa tanadi fa. Sai wani bawan Allah ya ce to kai wa mutuwa tanadi mana. Ya ce Allah sarki yanzu. Sai ya shimfida ƙasa ya gyara ya ɗora kansa. Ya ce la Allah ya ce in dai ka yarda da ni ne wa mutuwa tanadi, zarere na. Ya ce la ilaha illallah Muhammadu, shikenan ya mutu. Da ya ce kai wa mutuwa tanadi, aka ce to kai wa mutuwa tanadi, ya kwanta ya kwanta kuma take ya mutu. Eh, sai kuma Ahmad bin Harb, shi ma Ahmad dan Harbu to shi ma babban wali ne. Dan an cira to an ce bai yi barci ba sai da ya kai shekara 30 daidai, bai huta ba shekara 30, bai kihingide ba shekara 30, bai gengedi ba shekara 30. Haka Allah ya ba. Sai kuma Hatimul Asammu, shi ma Hatimul Asammu malamai sun ce babban wali ne, Allah ya ba shi daraja. An cira to daga gare idan daga Ahmad bin Hanbali ya ce har ta dalibin rizika. Wata rana ya zo ya tada Ahmad bin Hanbali, ya ce Ahmad dan Hanbali, ya tada Ahmad dan Hanbali ya ce hal ta dalibin rizika, kana neman arziki ne? Ya tambaye hiwalin ne, ya tambaye Ahmad dan Hanbali. Fasa kata Ahmad da ya shiru ya ki magana. Wa kana ya tafakkaru fi, yana ta tunani, yana ta tunani, kurin ya juya waliyin ya tafi. Sai almajiran suka ce ala gafata malam, li'ani da kulta. Aka ce to me yasa baka da yace kana neman arziki ka sani ko malam addu'a zai ma? Yace kai ku kiyaye shi. Yace ai hakan da nayi ne amsar yana. Li'ani law qulta ala labu, in nace ina neman arziki yana ka ne ya kula ta dalabu qabla alwaqti, zai ce to ai ka nema kafin lokaci. In nace ina neman arziki zuwa cewa zai to yaya ka neman arziki kafin lokacin arzikin, ai baka yadda da Allah ba zai ce da ni. Kuma idan nace in ba haka ba ne ce ba'adu ba'duhu aw bi, kuma nace a bana son arziki, zai ce a ba'duhu bayan ka rasa ka gyara arzikin. Aw bi, kuma idan nace ina so fa qulta walau qulta qabla alwaqti, nace to in kafin lokacin nace ina so, sai ce kafin lokacin arzikin yayi nake so, sai ya ce to dan me yasa zaka tozartar da rayuwanka? Fa inna rizqi qabla alwaqti, ay arziki kafin lokacin sa la yumkin, ba a saduwa da shi. Wayan qalbu ba da ce to bayan lokaci nake so, yuqalu zai ce da ni tadalu shay'un qadama, to dan me yasa zaka nemi abin da lokacin sa ya riga ya fice? Walau ko da fi lokaci nace yanzu nake so, la qala tadalu shay'un hadirin, abin da Allah zai baka dan me yasa zaka nemi baka yarda da shi ba? Yace duk inda na motsa kure ne zai yi. Yayi hiru kurin ya juya ya tafi, yace wannan shine maganin sa, ai ba a masa magana. Eh, shi Ahmad bin Hanbalin wali ne dan uwansa, to ba dan wali bane da zai masa magana. Sai Sahalu Tustari. To jama'a, saboda haka wannan littafin namu to karamomin waliyan yana da yawa. Eh, a wannan da so muke mu jamo kaman wali 99, kowanne karama ɗaya ɗaya na ɗauka a ciki, ba ɗau duka ba. Kuma kowanne a ciki idan mun ɗauna Abu Sa'id al-Bastami sai mun je kwana uku muna bayani a kansa. To amma sai ka ja mana aya mu yi gaba tun da dai mutane sun ɗan ji. To kuma a wancan karatu mu mun yi maganar waliyai da yawa. Na'am.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah ya ce allazina amanu, kaga wa'anda suka yi imani wa kanu yattaquna, sun ji tsoron Allah da musarta al'amuran ubangiji da hana-hanansa, su ne waliyan Allah. Saboda haka karamomi da Allah yake waliyai, an zo ƙarshen zamani akwai wanda suke musantawa har su ce wai akwai wali ne. Wani kuma ya yarda da walin bai yarda da karamar ba, wani kuma ya yarda da karamar bai yarda da waliyin ba. To duk wanda ya musantawa karamar wali ko kuma walantakan kuma ai an kafirce Qur'ani. Allah yana da waliyai sai da ya hawan hawa. Wani waliyin ne ya riga ya san kansa wali ne, mutane sun sani. Wani wali ne shi ma bai sani ba, mutanen ma ban sani ba. Wani wali ne mutanen sun sani, shi bai sani ba.
Wani mali ne shi ya sani, mutanen ba su sani ba. Wani kuma sai ya je lahira da kwana 40 zai gane cewa ma hi wali ne. Abin hawan hawa ne. Kuma daraja ɗin a ce duk yadda kake kurin ka bauta ma Allah, kuma a yanzu da za a ce wani wali ne yana saban Allah, to wannan kafiri ne kurin. In mutum ya zama waliyin Allah, ya fi kowa tsoron Allah yi. Da tsoron Allah yake zama waliyin Allah. Kaga karamomi da yawa ya bayyana a Qur'ani, wanda abin da aka yi din ai waliye ne suka yi, ba annaba ba ne. Mutane da yawa suna magana kan Asibun Barkaya.